إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmai masu kallon mu a wannan kafa ta Ɗan Kullum Online TV, kuna sauraren mu ne a program da za mu gabatar ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka mai suna Islamic Youth Foundation, wato ƙungiyar matasa musulmai masu tasowa, wadda babban manufanmu shine yaɗa karantarwar a musulunci ta hanyar shirya manyan taruka, wato conference, da kuma taron ƙarawa juna sani, seminars, da kuma haɗa lakcoci da kuma taron yaɗa karantarwar musulunci kamar yadda aka gabatarwa. Insha Allah a wannan karo za mu gabatar da wani shiri mai taken rayuwar matasa a yau, inda ni da ke gabatarwa a wannan karo sunana Abdulmukis Sida Abdulkadir, ɗaya daga cikin ko in ce jagora na wannan ƙungiya ta IYF. Tare da ni akwai
Ɗan Kullum TV, Ɗan Kullum TV, Ɗan Kullum TV, tashar al'umma, tashar al'umma.
Ta yadda za su inganta rayuwarsu ko kuma ta yadda za su tseratar da kansu ko kuma za su ba aikata wasu laifuka. Tunda kin ga yanzu majority laifuka dai duk ɓangaren mata ne, musamman mata yawanci cikin 100% za a ce ni dai gare ni kusan 70% duk mata sun fi laifi a wannan ɓangaren.
Kai dai yi Na wani ɓangare?
Domin da yawa mata suke lalata matasa da yawa, tun daga ɓangaren neman aure, yaudara ta shigo ciki, ɓangaren baka yi niyyar aikata abu ba, mace ta zo ta yi ta tilasta ma, in ma rayuwar ƙarya ce har sai ta koya ma fake life.
Mata? To Yanzu ina da tambaya, ni ma yanzu bari in tambaye ka. Yanzu a ce yanzu ina nan kullum ina dan rufe jikina daidai gwargwado, ina ƙoƙarin in zama decent ko kuma in kama kaina. Sai yau kawai da tashi, kullum in na sa sai ana ce man masha Allah, masha Allah. Kawai yau in na tashi sai in yi hoto kai buɗe, jiki sake ba lullubi, sai in sa. Kana tunanin in duka namijin da yake waya ta ba wanda ya ce na yake, gobe zan ƙara yi?
Ba lalle ba ne ki ƙara yi.
Saboda?
Saboda ba a yabe ki ba da sauransu.
To me yasa ku yaban su?
To
Me yasa ku yaban su?
Allah ne.
To ka gani, kakka ce laifin su ne, kuma kuna ƙara iza su.
Eh, amma dai yawanci suka jawo mu hakan. Misali, ko gudan neman aure, yarinya ba ta so ta je an ce saurayin ta ustazu ne, ta haiso da yinu mata hau, kana da yan fake life, kana da riƙa wata iPhone ko da mashin na aro ne ko mota, haka dai in za a yi ka zo, haka ne rayuwar. To kaga mata suka koya mu tun ba ga haka ga kai kana son da to bare ka zo ka kaza, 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 kaza.
Su kuma maza Ba su son mace, suna sa ta ji feeling wannan ba ta da kamun kai, wannan budurwa ta bata waye ba. Kowa na da nashi. Budurwa ta bata waye, kullum kudun kudun cikin wani hijabi ko wata katuwa a baya ba. So kowa na da kalan nashi, kowa akwai challenge.
Yanzu dai
Akwai mazan da sanadin, akwai matan da saboda mazan suke lalacewa. Saboda su yi impressing mazan, su yi burge su, saboda suna ganin in sun tsaya nan na Allah na Allah ba son su za su yi ba.
Yanzu wanga topic in babban topic ne, mu bar shi next episode a tattauna akan yadda ake gudanar da soyayya ɓangaren maza da mata, zuwa sun kai laifi da sauransu.
Oh, dan dai Baka cewa.
Yanzu a gurguje, wani kira zaki ko kuma da shawara zaki bayar kafin mu rufe wannan shiri na yau?
To, kullum dai ala kullum halin shawarar da zaka ba musulmi ba tafi ka ce mishi ya ji tsoron Allah ba. Saboda tsoron Allah, kamar yadda na ce ɗazu, shi yake rufe komi da komai. Duk ɓangaren rayuwar mutum gaba ɗaya, rayuwar ɗan adam tun daga haihuwar ɗan adam har mutuwar shi, addini ya kulla komi. Su babu wani ɓangaren rayuwa da zaka ce kai wannan addini bai gaya mai yadda zan yi ba, nan bari in yadda na ga dama. Babu wani ɓangaren rayuwa da addinin musulunci bai taɓa ba. Sannan in ka ji tsoron Allah, sannan kuma ka yi ƙoƙarin sanin wane ne Allah. Saboda duk tsoron Allah ka, yawan ilimi da ƙoƙarin sanin Allah yana ƙara imani. Dan baka jin tsoron abun da baka sani ba. Yanzu wani duk yadda zaka tsoratar da shi akan jahannama bai jin tsoron ta, don bai san ma me take, bai ma san anything about jahannama ba. Kuma wani duk da za ku ta mishi yadda aljanna take da shi bai san ta ba, dan bai ma san addini ba, bai ma san wata aljanna ba. Shi dai kawai ya san a ce mishi heavens, heavens, he don't even know menene aljanna, me ke ciki, wani daɗi ne ciki, shi bai sani ba. To haka zalika Allah, wani duk yadda za ku da mishi Allah fa yana da azaba, Kawai shi ya ɗauka cewa Allah ya ce gafuru rahim, don haka shi duk ma yadda ya yi, ai Allah gafuru rahim ne. To duk lokacin da kake ƙoƙarin sanin wane ne Allah, ka gane wane ne Allah, lokacin za ka yi ƙoƙarin taɓa Allah, don ka san ba a taɓa Allah a je free in dai mutum ba tuba yayi ba. Sannan tuban shine wani garanti mutum yake da shi cewa za a ba shi chance ɗin tuba? Ko yaushe ba alert, ba notification, ba wani abu, rayuwar mutum na iya tafiya. To in ka sa ma ranka wannan tsoron Allah da tsoron haɗuwa da Allah da kuma son Allah, saboda duk abun da za ka yi wa mutum don so, ba za ka gaji ba. In kana karanta Qur'ani don kana son Alqur'ani, wallahi ba za ka taɓa gajiya da karanta Alqur'ani ba, don duk kana karatun shi kana jin daɗi. Amma in kana karanta Alqur'ani kawai dai ni ka a ce ni musulmi ne ban karatu, ba ka ma jin wannan daɗin da ake ji da natsuwar da zaka samu ta karanta Alqur'ani. So da farko mutum ya ji tsoron Allah, sannan mutum ya san wane ne Allah, sannan mutum ya so Allah. So waɗannan kaɗai sun isa su guiding mutum ta ya zai rayuwa, saboda son Allah shi zai sa ka so littafan shi, ka so annabawan shi, ka so duk wani abu da yake zai ja maka soyayya ga Ubangiji, zaka so shi. Sannan gudun fushin Allah kuma zaka ki duk wasu abubuwa da kasancewa Allah zai ja maka fushin Allah. Sannan one thing shine, duk lokacin da ka matsa kusa da Allah, Allah shi ma yana matsowa kusa da kai. Akwai abun da zaka ga kana yi da baka jin komai, baka jin komai saboda baka ma san illa abun ba. Amma lokacin da ka fara ƙoƙarin kusanci da Ubangiji, za ka ga in music ne kake sha, da ka fara jin music za ka iya jin kanka ya fara ciwo. To nan kaga ba wani abun nan ba ne, wannan duk taimako ne daga Allah. Duk lokacin da ka ƙoƙarin getting close to Allah, shi kuma Allah shi zai taimake ka.
Masha Allah. A nan dai muka zo ƙarshen wannan program na yau. Shawara guda da zan ƙara bamu shine dukkan mu matasa maza da mata, da Allah mu dage mu koma makaranta domin mu ci gaba da neman ilimin addini, domin mu gabatar da rayuwarmu a Alkur'ani da Sunna, kamar yadda Alkur'ani da Sunna ya zo muna. Domin idan bamu da ilimi na addini, to duk wani digiri da muke da ko masters ko wani ilimi can duk na banza ne, idan mutum bai iya karanta Alkur'ani ba, bai san ya ake bauta ma Allah ba, bai san Allah ba da sauransu. To ina ba mu shawara a madadin wannan ƙungiya da mu da muka gabatar da wannan program, yan uwa mu taru mu koma makaranta mu ci gaba da gabatar da Alkur'ani, ya karatu Alkur'ani da sauran ilimomin addini. Insha Allah a nan muka zo ƙarshen wannan episode na yau, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu, za mu zaƙulo wani topic domin mu tattauna kamar da yadda muka tattauna a yau. Ni da na gabatar sunana Abdulgisi da Abdulkadir, nake ce muku ma'asalam sai.
Yasmin Muhammad na Inna, assalamu alaikum.